Malama, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi.
Masha Allah, masha Allah.
Barka da fitowa, malama.
Na godiya ƙwarai da gaske.
Na'am.
Yawwa, yawwa.
To, masu kallo da sauraro, sanin kanku ne cewa muna mako ne ko muna bigire ne da a sallah babba yake tunkaro mu, wato sallar lahiya. Muka ga yana da kyau wannan fili namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, ya kamata mu kawo muku malama inda za ta ƙara mana bayani game da haske akan wannan ibada mai albarka, wato ibadar lahiya. Malama, yau za mu tattauna ne akan wato a sallar lahiya.
Insha Allah.
Musamman muka mai da hankali kamar hidimar da ya shafi 'yan uwa mata.
Na'am.
A malama, a musulunce mace tana iya yin layya wa kanta?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon wannan kafa na cikin studio da na wajen studio, ina mana sallama, sallama irin ta addinin musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa wannan fili namu na musamman, kamar yadda Malama Altine ta yi tambaya akan mace tana iya yin layya. To ita layyar tukuna, in an ce ita layyar tukuna, kafin a san mace za ta yi ko ba za ta yi layyar ba, dole a san menene layya. Ita layya sunna ce mai ƙarfi ga wanda Allah subhanahu wataala ya bashi iko. Sunna ce mai ƙarfi ga wanda Allah ya bashi, tunda an ce ga wanda Allah ya bashi iko, ana nufin namiji ko mace. Layya har yara ana iya musu. Layya har wanda ya kwanta ya mutu ma ana masa layya. Ana masa layya, wanda ma ya mutu bashi da rai ma ana masa layya. Saboda haka mace tana iya yin layya idan Allah subhanahu wataala kina zaki iya yi da kuɗin ki wa kanki, kuma zaki iya yi ma wata, misali ki wa mamanki ko ki wa wata kawarki ma, ko haka dai zaki iya yi, uba yayi wa ƴaƴa, yayi wa matarsa, yayi waye, wanda Allah subhanahu wataala ya hore masa. Da wannan shine mace tana iya yin layya ƙwarai da gaske. To idan muka duba sai mu gani a layyan, za mu duba mu gani ai akwai nau'o'i, misali dabbobi wanda da ake layya da shi ba.
Akwai nau'in dabbobi
To sai mu duba mu gani, domin in an ce ibada, ba za ki zo ki ibada kawai akan kawai baki san menene ba, dole sai kin san me ake nufi da wannan ibadan. To nau'o'in dabbobin, akwai nau'o'in dabbobi guda huɗu wanda ake iya yin layyar da su, wanda kuma wanda wannan nau'o'in ba wai kawai ya keɓanta ba ne da ɗa namiji, a wa'annan su ne wanda yauwa Su ne dabbobin layya.
su ne dabbobin layya.
Maza da mata duka wannan su ne dabbobin layya. Da farko dai akwai nau'uka, muna da akwai tumakai, sa'annan na biyu akwai awaki, na uku akwai shanu, na huɗu akwai raƙuma. Wayannan duk za a iya da su, sai dai bambancin kawai darajar su daban-daban daban-daban ne. Darajar su daban-daban. To sanar darajar su da muke magana daban-daban, idan aka zo misali, in aka zo akwai shekaru, ba kawai kowane dabba ko kika kama ko mun kankantar su ko sai ki kama ki ce a'a za ki layar da shi ba. Yawwa, saboda haka akwai shekarun dabbobin wanda ake so kafin a yi maganan ita layar, sai sun cimma wannan shekaru. To abin da ake shine da kaman daga raguna, raguna din ana son kaman a samu rago wanda shekararsa ya cika shekara ɗaya.
Da haihuwa.
Da ba da haihuwa, wanda aka haife shi yayi 1 year ba iya da haihuwa an haife shi kenan rago. To ya rago ya kai shekara ɗaya. To rago idan aka samu mai shekara ɗaya za a iya layya da shi in dai ya cika shekara za. To wasu malamai sai suka ce ba ma shekara ɗaya ba, wata 8 ma za a iya yi, wata 10 ma za a iya yi. Yanzu kamar yadda speshin dan adam yake, kiga wasu girma, wasu kaza, kina ganin wata shekaran ta 15 kiga ta kamar shekara ta 18. To a dabbobi ma akwai irin haka. To idan aka samu wanda wata dabba zaki ganta watan ta 8 ne, amma zaki ganta babba, ta fi ma wani mai shekara a dabban. Wata dabban kuma zaki ganta watan ta 10 ne, zaki ganta katuwa hakan nan. To irin wa'annan su ake layar da su. Yawwa. To a cikin maganar layyan da muke magana now, sai a gani daraja da kima. Now, a cikin dabbobin da ake layyan da su, kin ga kamar yanzu mun faɗa kamar na rago, yawwa. To kin ga kamar su kuma awaki, awaki misali kamar muna maganar su namiji bunsuru kenan, su bunsuru ba, ana son mai shekara 1 da wani abu, wanda ya fi shekara 1, Yawa, bai kai shekara 2 ba.
Wanda ya fi shekara.
Su kuma irin wannan species din su kuma. Shi saniya ana son mai shekara 4, shi mai shekara, tun da kin ga girman su ba ɗaya ba, yanayin su ba ɗaya. Raƙumi kuma ana son mai shekara 6. Kin gane bambancin? Yawa, raƙumi ana son mai shekara 6. Kin ga wannan rago ana son mai shekara mai 1 ko wata 8 ko wata 10. Shi kuma tinkiya, su awaki kenan, awaki ana son mai shekara wanda ya wuce shekara ko wanda ya wuce shekara. Sai kuma shi saniya, shanu ana son mai shekara 4, sai mai raƙumi ana son mai shekara 6. To kin gane now, a cikin su haka wanda zaki sani ke a matsayin ki na ya mace zaki sani shine In aka zo siyan, misali, akwai grade by grade.
Haka.
Idan har Mataki mataki, yawwa, akwai matakai ya wannan matakin shi daban, wannan matakin shi daban.
Matakinsu matakinsu. Haka.
So matakin shi wanda muke faɗa yanzu, misali, idan kika samu rago wanda ba a dandake shi ba, akwai rago wanda ake dandake shi, to wanda ba a dandake Yawwa, ake hana su haihuwa.
Haka. Ake hana su haihuwa. Eh.
To shi wanda ba a dandake shi ba ya fi wanda aka dandake daraja.
Haka. Daraja.
Kin gane wannan?
Na'am.
Yawwa, to shine in ba a samu wanda ba a dandake ba, sai a siya wanda aka dandake.
Na'am.
Shine da bigo.
Eh.
Idan ba a same shi ba, sai a yi da tinkiya.
Haka.
Kin gane?
Haka.
In ba a samu tinkiya ba, sai a yi da bunsurun da ba a dandake ba.
Eh. Dandake ba.
Idan ba a samu bunsurun da aka dandake ba, sai a yi da what do you call it?
Ta matan shi, akuya.
A'a, sai a yi da bunsuru wanda aka dandake.
Aka dandake.
An da good. Idan kuma ba a same shi ba, sai a yi da tamacin, a yi da akuya kenan.
Haka.
Ko akuya ita kuma ta fi ma saniya daraja.
Eh.
Kin ga saniya katuwa na neman na da yawwa.
Ga ta ƙatuwa, eh.
In akuya ita kuma ta fi saniya daraja.
Saniya daraja.
Yawwa, in ba sa daga saniya kuma sai raƙumi.
Ikon Allah. Sai raƙumi.
Yawwa, shi kuma a hadaya wanda suke su kuma raƙumi ya fi daraja.
Haka. Eh, raƙumi ya fi daraja. Haka.
From there raƙumi, saniya, wai haka.
Zuwa ƙasa.
To haka ne su darajansu. To kin ga wannan daraja daraja daban-daban.
Haka.
Na'am.
Eh.
To wannan shi.
Kuma malama, a misali, kowane irin dabba ne a nau'o'i huɗu nan da kika zana, ko me a jikinsa na nakasu za a iya yin layyan nan da shi?
Na'am. Na'am. A'a, ba haka ba ne.
Mm.
Ba haka ba ne.
Mm.
Akwai aibi misali wanda ba za a iya layya ba, matuƙar suna da irin wannan aibobin ba za a yi layya da su ba.
Na'am. Na'am.
To kuma wannan ya kamata a sani saboda ba komi ne ake, kin ga wayannan yanzu ana kamar da muka faɗa, ana layya da nau'i na awaki, tumakai, shanu da raƙuma ana, to banda dangin tsuntsaye.
Mm. Tumakai, shanu, raƙuma. Mm.
In dai ka yi tsuntsaye, Allah bai hore ba, ka yi tsuntsaye zaka ci ne.
Mm.
To wannan aibin na farko, akwai mai ido ɗaya.
Eh. Yawwa.
Idan har aka samu dabba yana da ido ɗaya, to ba a layya da shi.
Mm. Mm, mm.
Ba a layya da shi.
Mhm.
So an abin da ake so shine an fi son dabba mai lafiya, ƙosasshiya, lafiyayya, wanda kai ma zaka san ai kai sadaka, ai yanda ko ai Allah subhanahu wataala san abu mai tsarki ne.
Ƙosashe. Ainun kuwa, ainun, ainun.
Allah mai tsarki ne, shi ma abu mai tsarki ko?
Haka ne, haka ne, haka ne.
Yawwa, yana son mai tsarki ne. So idan mutum zai yi sadaka wa Allah, mutum ya san cewa Allah yake bayarwa.
Mm. Haka ne.
Kai ma ba kasuwa baka mummunan abu ba, saboda haka mai kyau ake bawa Allah.
Haka, haka. Ka darje.
Ka darje, ka duba tukunna kafin.
Haka, haka, haka.
So wannan kinga ba a san mai ido ɗaya. Sa'an nan ba a san mara lafiya.
Mhm.
Yawwa, ba mara lafiya ki je ki gani kawai a ba shi da lafiya kawai a je a ɗauka a ce za a yanka da shi, za a yi kar ya mutu, sai a ce eh a yi rufa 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 rufa, a ce a je.
Eh, saboda gudun kar ya mutu sai a ce a yanka. Mm. Eh, mm.
In kai ma kai wa kanka, in kin yi ma kin yi wa kanki, ba a masa rufa rufa.
Allah ba a masa rufa-rufa.
In kin yi ma kin yi wa kanki.
Mm.
Kar ki ɗauka ko dan a ce eh mijinki kina da dan wata ragonki ko kin dan kiwo zaki laya dan ki musu barazana, sai Allah ya jarabce ki, sai ragonki ko tinkiyanki ko akuyanki ko bunsurunki ta fara ciwo, ko kuma ita kenan guda ɗaya, ki ji tsoron Allah.
Gaskiya ne. Mm. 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 Haka. Mm. Mm. Mm.
In kin yanka ma kun ci nama ne saboda kar ya mutu, ko baka ba ne?
Gaskiya. Haka, haka.
Amma ba layya ba, ba layya aka yi ba. Wannan kenan.
Gaskiya. Mm.
Sannan na biyu akwai gurguwa wanda gurguncinta ya bayyana.
Haka.
Gurguncinta ya riga ya bayyana, ana ganin ta, kina ganin ta kawai an tanta ne an san gurguwa.
Eh, tana tsalle ne kawai.
Yawwa, an gane gurguwa, ita ma ba a layya da ita.
Eh, nakasanta ƙarara ne.
Ba a layya da ita.
Gaskiya.
Yawwa, ba a layya da ita.
Mhm.
Sannan akwai busasshiya mara maiko. Za ki ga wata idan muka ce Allah subhanahu wataala yana son mai kyau ne. Yawwa, ki ga wata busasshiya ta kyamuranciya, kyamurarriya ne.
Ainun kuwa. Eh, haka ne. Haka. Suna da suna irin waɗannan kala-kala. Eh, akan ce musu kafi zuru.
Yawwa, to ka fi zuru.
Eh.
Yawwa, ka nemo wani kafi zuru ki ce za ki lai, a ba haka ake da mazan da matan, duk abin da za a nema mai kyau a ba wa Allah mai kyau, kai ma kana son lada mai kyau.
Eh. Haka. Gaskiya ne.
Sannan mai tsagaggen kunne, wanda kunne ya zama pronounce, ya rabu gida biyu, ya tsage.
Eh.
Kin gane wannan?
Mhm.
Yawa, ba a yi da shi shi ma.
Eh.
A ga kowa da ya san da kunnen dabba yake yake sai a yawa sai a ga tsage.
To. Yake tsagewa.
To ban da wannan ma.
Eh.
Sai dai in dai tsagun kaɗan ne, misali za a ga kamar misali bai rabu ba, tsagun ɗan baki ne ɗan kaɗan haka wanda bai nuna ba, zama pronounce ba.
Bai nuna ba sai ka lura ka gani.
Yawa, kamar yadda dabba mai gurguwa ɗin ma idan aka samu wanda ba is not pronounced, yanzu kamar a mutane ne ai ko wanda zaki ganta gurguwa ne amma sai kin lura ba za ki ma ki iya ganewa ba.
Mai gurguwa, eh. Haka. Eh, ka gane matsalanta.
Eh, bara ma ki gane ba sam. To ire iren wayannan.
Haka. Eh.
Sannan sai mai yankakken kunne ko muka yi mai tsagakken kunne, sai wanda kuma kunne zaki ga wata ba kunnen ma kwata kwata, to kunnen ya yanke, su ma wannan ba sama.
Mm. Gaba ɗaya. Mm, mm. Wani ma ƙaho ne da ki ga babu.
Yawa, to nan ma an faɗa. Sai aka ce masu kareren ƙaho.
Eh. Haka.
Ƙahon kuma wanda ya karye shi kuma sai mai ciwo, zaki ga ƙahon ya karye, ba karyewan ne matsalar ba, zaki ga akwai ciwo a wurin yana fitar da jini.
Mm. Haka. Ciwo a wurin karayan.
Yawa, to wannan shine.
Mm.
Idan kuma eh ciwon babu, to babu matsala. Sa'an nan sai to a wannan kuma in aka zo kin ga sai layin kuma kin san dai ba kowane rana ake ba kuma lokacin.
Mm. A da akwai keɓaɓɓun lokuta.
Yawa, to yanzu sai mu duba mu gani in zaki layyan ya za a yi.
Eh, ƙwarai. Na'am.
Dole dole ne sai kin yi layya, kamar yadda kika yi tambayan farko, kika ce to yanzu idan za a yi layya ya ake?
Eh. Mm.
Ana ɗiba 3 days, kwanaki 3.
Haka.
Kwanaki 3 ake yi ko?
Haka.
Ta wayannan kwanaki ukun ba zuwa kawai za ki yi, kamar yanzu misali za a je idi.
Mm.
Eh, za a je idi, bari mu ɗan tsokaci a nan tukuna, duk da dai maganar layya ake tun da dai sallah ne.
Mm. Mm. Mm.
Idan za a je idi za ki gani mata wata za a yi kitso marasa mutunci wa ko yawwa.
Mm. Mm.
Allah subhanahu wataala ku riƙe kwalliyan ku a masallaci ko yawwa, ku riƙe kwalliya a kowane masallaci in za ku je wurin bautan Ubangiji a riƙe kwalliya.
A masallaci. Mm. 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 Mm.
Kwalliya a ya mace, in an ce miki kwalliya kar ki ɗauka ko don ki danna jambaki ko ki feshe turare, ba haka ake gaya miki ba.
Eh. Haka. Haka.
Kwalliya wa ya mace in za ki fita zuwa ibada shine kwalliyar da za ki ɗebi hijabin ki zurmura ko ki baki sa turare ba, ki tafi a nutse a matsayin ki na ya mace wanda za ki je ibada.
Mm. Haka. Mm. Mhm. 'Ya mace. Haka.
Wanda ake faɗa zai sa turare shine ɗa namiji.
Haka.
Ya ci kayan shi mai guga, ya ɗebi turare ya ƙyamursa ko ana ta kabarbari, ana ta kabarbari an tafi, ana zuwa idi a hanya daban a dawo daban.
Mm, mm. Haka. Mm. Haka.
To idan aka je idi ba za ki zo ba ne ko kuma ki ce da daddare ranar za ki yanka na kin ci nama, ko washe gari bar mu yanka da daddare tun da ragon layya ne sai a soya, bai yi ba.
Eh, layya ba.
Washe gari sai an je sai liman da ya ja sallah ya yanka nashi tukunna.
Yaya? Na'am. Haka.
Sai ya yanka nashi. Kuma ba a zuwa, sunna ce in za a je masallaci lokacin sallan idin laya ana kama baki.
Mm. Layya, layya.
Ba kaman na karamar sallah ba, na karamar sallah ba.
Na'am. Na azumi ba. Haka.
Kin ga za a je idi sai a nemi abin da za a ci tukuna, shi ma sunna ne kafin a tafi.
Eh, mm.
Shi kuma na layya ana kama baki a je tukuna sai an dawo an sako sai a zo a ci abinci.
Eh. An dawo.
To an je dole sai an dakata, ba ka yi sauri ka dawo ba.
Mm. Haka.
To lokacin da ake yankan nan lokacin hantsi ne, lokacin duha, lokacin hantsi hakan nan ya dan dago a lokacin shine ake kaman lokacin walha ce, kaman lokacin walha to a lokacin ake misali
Rana ya ɗan ɗago kaɗan. Na'am. Eh. Fara yanka.
To akwai wasu kuma zaki samu su a garin da suke, a garin da suke ma babu ba rana ba.
Na'am. Mm. Ba rana. Ah.
A garin da suke din zaki samu ko babu idi a inda suke. To amma suna da neighboring mutane, kamar yanzu yawa mu a nan a ce makota, sai a kimanta, ba ko za ku je ku yanka ba.
Haka. Mutanensu, maƙwabtakansu. Mm. Eh.
Ai mun san misali kamar ni ina Tambari Housing Estate, mu ce kamar ina kusa da Wuntin da ko Miri da aka da so sai a ce to yanzu tana yanzu ai limamin Miri dama su suna sallah lokaci kaza kaza ne, ko kuma sai mutum ya tsaya daga cikin su wanda ya je wurin ya dawo, sai a ce a an yi liman sai da yanka ma muka bar wurin.
Mm. Eh, eh. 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 Haka.
To ka ji ka san lokacin ma ya kai, sai mutum ya yi sai ya yanka a wannan lokacin.
Eh, sai ka yi yankanka. Mm. Haka.
Yawa to idan ka dawo gida kuma Allah subhanahu wataala ya sa an dawo, da ana zuwa masallaci a hanya da ba ne a dawo 3 days.
Mm. Mm.
To ana yankan ne a wayannan kwanaki uku kafin rana ta faɗi.
Uku. Ta faɗi.
Kin gane?
Eh.
Kafin rana ta faɗi ake, ba a yankan layya da daddare.
Eh, eh. Haka.
Yau kar ce wai a'a ban samu dabban ba sai lokacin.
Mm.
Kuma wanda zai yi yankan dab da faduwar rana ya fi kyau ya bari gobe da safe ya yi, a maimakon ya yi a wannan kwanaki uku, a maimakon gobe da safe da ya yi dab da magariban nan ya yi kawai gobe da safe, ya bari sai gobe da safe.
Eh. Yayi. To.
To kin gani musulunci da daɗi, an ba da wannan options ɗin har kwanaki 3, an bayar da kwanaki 3 an yi what view ko yawwa da the third day of sallah.
Eh. Gaino. Mm. Haka da ran sallah, da kashegarin sallah, da kwanaki na uku.
Yawwa to yanzu idan aka zo aka yi wannan, kika zo kika samu wayannan duka, kika zo kika samu aka yi, sai ki zo ita yankan idan aka zo aka yi ta, aka zo aka yi yankan.
Eh. Mm. Mm. Mm, mm. Mm.
Now shi yankan yanda ake ba ko ina ake juyewa a yankan ba. Kuma yana kan dai tambayar da kika yi da farkon nan, mace ma za ta iya in baki da mai yanka miki, to ya zaki in baki da mai yanka miki, in kina da mai yanka miki ma, in ragon layyanki ne ko saniyanki ne ko raƙumanki ne, in raƙuman ne zaki iya suka ki suka ki soke shi.
To. Eh, mace tana iya yin layya? Me yanka miki? Haka. Haka. Mm. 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 Haka. Haka. Mm.
Idan kuma zaki iya yanka ne, a samu wuƙa sharp wuƙa yanka, a nema inda yake kallon gabas, ba wai ke kina kallon wani, a'a gabas duk yadda ya sai a kwantar da dabban yana kallon gabas, sai ki ɗauka.
Wanda zai yi saurin yanka ta. Haka. Haka. Haka.
Idan kika zo kika ɗauka, addu'a zaki ki yankan nan.
Mm.
Muna ganewa?
Haka.
To cikin addu'an da zaki kuma ki yankan nan, zaki ce bismillahi Allahu akbar rabbana taqabbal minna.
Mm. Mm. Minna.
To wannan shine addu'an yanka.
Mm.
Sai ki ɗauki sharp sharp wukanki sai a yanka.
Haka. Haka.
Yawwa, sai a yanka, ki yanka. Idan kika yanka jini ya kwarara, kar a yi inda dabba zai wahala.
Haka.
Shi Allah ubangijin adalci ne komi.
Manufar ka yi da mai wuƙa mai kaifin kenan.
Yawwa, sai a yi da wuka very sharp one, ba wai mutum ya je ya yi abin da dirja kina yi a neman wuka mai kyau Yawwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Mm. Dirza-dirza ba. Eh. Kila ma bata yanku ba ta tashi ta buge ki. Eh.
To yanzu kin ga in aka zo aka yi wannan, shi wannan nama nama ne wanda ake raba shi, a iya raba shi gida uku.
Mm. Haka.
Ko a raba shi gida uku, gida uku, ɗaya a yi sadaka da shi, ɗaya a bari a gida, ɗaya kuma za a iya Kyautarwa.
Mm. Haka. Mm. Haka.
Misali, saboda akwai neighbors wayanda ma ba musulmai ba, makota, a ba su ci, a yi waye waye.
Maƙwabtaka. Haka. Haka.
Ta sai shi abin layyan ita karan kansa.
Haka.
Abin layyan da muke maganan nan, Anti Altine, idan muka duba muka gani,
Wato shi naman layya akan iya ba ma wanda ba musulmi ba ma.
ana bayarwa a matsayin kyauta ba.
Mhm.
Misali, ai makotan kuna zaune, ai ana zaune lafiya, yawwa, sai a ɗiba a ɗiba a ba su ko a ba su.
Na'am. Eh, eh,
Wasu ma za su zo miki gida ma su zo su an yi rai, an yi kaza kaza.
eh, eh, eh.
To sai a soya da kyau a ba su.
Haka.
To amma dai kuma a riƙa kiyayewa.
Na'am.
Kiyayewa in the sense that wasu za ki ga su ba su sani ba, sai ki ga an ɗauki kai da ƙafa an siyar.
Eh, eh, da fatan ma.
Yawwa, da fata. To shi abin layya kwata-kwata ba a sai da shi.
Haka, eh.
Na suna ma da ake shi ma kwata-kwata ba a sai da su.
Mhm. Shi.
So ya kamata a san wannan, a san me ake ciki.
Eh.
Ba wai kawai komai an ce eh ina ya son kuɗi, eh ina ya son kuɗi.
Haka.
To sadaka ake da shi.
Mm.
Yawanci idan kika duba ki aka zo layya, sai kiga an kwashi dabbobin, misali fatu fatu, an ta yan fatu a siyar, a yi aikin masallaci, a cikin sadaka ka samu lada.
Eh.
Sai a babba, yawwa, a yi sadaka a samu lada, a yi wannan.
Eh. Haka. Eh. Mm.
Sannan idan aka zo naman nan, a yi ƙoƙari, muna jin kunnen mata su kuma a soya nama da kyau.
Haka. Gaskiya.
Yawwa, mata a soya nama da kyau kuma a ji tsoron Allah.
Gaskiya. Haka.
So tarin yawa zaki ga matan mu yana yiwuwa wata muka zo irin programs din, abin da yasa muke jan hankalin mata a cikin wannan irin programs din, akwai abubuwan da yasa wata mata bata san meye ake yi ba.
Mm. Haka.
Akwai spices da yawa. Spices su ne ɗanɗano, kayayyakin ɗanɗano da ake sawa nama.
Kayayyakin ɗanɗanon nan. Haka, haka. Haka.
Bayarwa Allah ki nama inda bayin Allah in suka zo za su ci su ji daɗi, za su yi na'am da girki.
Mm. Za su yi na'am da girkin. Ƙwarai.
Yana da kyau mace girki yana ƙara mata daraja, yana ƙara mata yawa, yana ƙara mata kima da martaba.
Mm. Kima da kima. Ƙwarai.
Yaushe za ki zo a matsayin ki ya mace ki riƙa yin kawai abin da kika ga dama, komai kawai kika samu sai ki afka da shi?
Mm. Haka.
Ba zai yiwu ba.
Gaskiya. Kuma ga shi an sai dabban nan da tsada.
Da tsada, kuma ga yanayin da muke ciki.
Gaskiya.
Sa'an nan za mu ja kunne, wallahi musulmai ne mu, mun yi wa'annan kwanaki 10 cikin aminci da lura da abin da ya kawo.
Mm. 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 Sha.
Abin da na manta faɗa shine lokacin satan wasu kenan.
Mm. Eh, ƙwarai ana samun matsalolin.
Wa za ka je ka sha wahala, ba a san yaye ya samu dabban shi ba, ya so ibada wa Ubangiji, haka kawai from nowhere sai kiga an zo an kunce maka, an sace.
Gaskiya. Gaskiya. Mm. Gaskiya. Mm. Haka. An kunce.
Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah.
A gaskiya.
Abinda baka so a maka, wallahi kar ka yi ma wani.
Mm. Kar ka yi ma wani. Kai ka mai wani.
Yawa, abin da ba naka ba ba naka ba ne. Mu ji tsoron ranar da za mu tsaya a gaban Allah subhanahu wataala, ranar da za a zo kai baka da abin da zaka biya, ranar da za a ɗebi aikin ka ko a ɗebi aikin ki ana biya saboda sata.
Haka ne. Gaskiya. Haka.
Wannan is a very bad thing, abu ne ba mai kyau ba, mummunan hali ne wannan.
Gaskiya. Mm. Ba kyau. Ƙwarai, ƙwarai.
Yawa, ke kuma uwar gida a gida.
Mm. Kuma abin takaicin ma malama, ban shaƙi numfashinki ba, za ki samu wanda zai je ya ɗauko dabban nan wani lokaci gidansu zai kawo.
Na. Eh.
Mahaifiyarsa tana nan da rai.
Eh.
Ta san ɗaukowa yayi.
Haka ne.
Amma haka za su danne su yanka.
To kin gani irin iyayen da muke da su kenan yanzu.
Saboda Allah.
Kin gane, sai ya zo ya ta san yaron bashi da kuɗin siya.
Eh. Eh.
Wani lokacin wallahi abin da zai baki tsoro, mijin ma shi ma mai ɗauke ɗauken ne.
Ka. Eh, haka ne.
Ta san ana ciyar da ita haram, a shayar da ita haram, a mata sutura na haram.
Haka. Gaskiya.
Yanzu mu duba mu gani, akwai lokacin Sayyidina Abubakar, irin ciye-ciyen haram ɗin da muke da ba ma tunani, ba ma tsoron Allah ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sayyidina Abubakar lokacin yana khalifa, yana amirin muminin, wata rana yana da wani bawa hakan nan.
Mm. Mm.
Wannan bawan nashi, Anti Altine, yana zuwa ya nemo masa abinci kullum. Shi lokacin da ya yanta shi yake nema masa abinci ya kawo masa.
Mm. Mm.
To yana zuwa ya kawo masa abinci, ana nan ana nan, shikenan kawai ranan sai je ya samo abinci sai ya kawo mishi. Kullum ya kawo mishi abinci sai ya tambaye shi ina ka samo wannan, sai ya bayani inda ya samo.
Haka.
Kullum sai ya bayani.
Mm.
Ranan sai je samo sai kawo, sai tsautsayi sai bai tambaya ba.
Ayyo.
Sai bai tambaya ba. Da bai tambaya ba sai ce masa a'a ina ne, sai ce yau ya Amirul Muminin, ya ce yau na kawo abinci yau kuma baka tambaye ni.
Mm. Baka tambaye ni ba.
Sai ce na manta ban tambaye ka ba, amma ina ne ka samo wannan din?
Mm. Mm.
Sai ce wannan abin inda ya samo shi, ya ce ya yi wani aiki ne na bokanci, ya taɓa aikin bokanci.
Aiki. Oh.
To wannan aikin bokancin da ya yi shine ba a biya shi ba tun lokaci, sai ne yanzu su shine suka biya shi.
Eh. Tun lokacin. Eh.
Amirul Muminin Sayyidina Abubakar da ya tsokala hannu a bakin shi, ya dinga kwakulo amai, ya dinga kwakulo amai, ya dinga kwakulo, sai da ya sauka da kan kujera yana kwakulo amai.
Sallallahu alaihi Haka.
Sabai da suke gefen suka ce ya Amirul Muminin, ai yanzu ya kai ya riga ya fita ai. Ya ce wallahi idan last loma zai fita daga bakin shi ya zamanto ajalin shi, gwaba ya fito.
Mm. Eh, gara ya fitar.
Kin ga mutane masu taka tsantsan da al'amarin haram.
Tsantsan da haram.
Amma ke yanzu a matsayin ki na uwa, dan da a layya a ce kun yi nama, wallahi gwara biki na layya da wannan rama, kin san halal ake ciyar da ke.
Haka ne?
Kuma ya kamata mu dinga taimakawa mazan mu, mun san yadda yanayi yake.
Mm.
Kar ki mai da abu wannan fa ba dole ba ne, ba don sai wanda Allah subhanahu wataala ya hore mishi.
Mm. Ba dole ba ne. Mm. Haka ne.
Kar ki kama mijinki, ki sa mijinki dole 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 ya je ya nemo abin da ko ta halin kaka ya kawo.
Gaskiya.
Wani ya je ya buge wani mai shi a titi, wani ya je an je an siya ya ce yana caɓa ya buge mutum a baya, ya ɗauki ragonsa ya tafi, wanda da daddare sai an kulla ya zo kuma a kame, kina murna, kina cewa mijinki ya kame.
Mm.
Ki ci haram, baki taimake shi ba. Duk soyayya in dai ba za ki taimake mijinki ya tsira daga masifa ta duniya da lahira ba, wallahi ke ba matan ƙwarai ba ne.
Gaskiya.
Wallahi ba matan ƙwarai ba ne.
Kuma ƙarin illar abin shine watakila ma tana gaban haife-haife.
Sosai.
Tun daga ciki.
Yaro ya ci haram.
Ya ci haram.
Yawwa, cikin ma masifar da muke ciki yanzu, ai Anti Altine, shine abin da ba ma gane wanke na ai.
Haka.
Mu ja ƴaƴanmu mu koya musu cin halal.
Haka.
Mu ja ƴaƴanmu mu koya musu cin halal. Yanzu kin ga cikin irin abin da ake ciki ko, kar mu bari yaran mu suna zuwa gidan mutane.
Haka.
Yanzu ana sallan nan, yanzu kin ga yanzu babu yadda misali za a yi yawon sallah, a cikin yawon sallah nan da za a yi, za a fita.
Babu.
In an tafi yawon sallan nan an kama hanya dawo, sai ki ga yanzu kowane gida sai a shiga sallama dai mun zo yawon sallah.
Gaskiya. Mun zo yawon sallah. Ƙwarai, ƙwarai.
Ko wani kuma wani waƙa da almajirai suke nan na layyan nan sai Yawa, ko hanji ko ko huhu, a taimaka wannan ma.
Ko hanji ko huhu. Ko hanta a taimaka. Zai soye ƙwarai.
Yawa.
Kada je a soye shi.
A je a soye shi. Ka shiga nan ka fita, ka shiga can ka fita dan uban yawo.
Allah ya kare. Gaskiya. Haka.
Yara ku shiga su unguwa unguwa, wasu ƙanana ana jan su da ƙyar, ana jan su da ƙyar suna zuwa. Eh, dan Allah a ba mu sada, mun zo neman yawon sallah.
Neman yawon
Wani fa sai ki nema yara, yanzu lokacin batan yara ke.
Haka ne.
To gaskiya iyaye mu mai da hankali.
Babba.
Kin ga ziyara da akwai aminci a al'umma.
A, sosai kuwa.
A al'umma za a ɗauki yara, za a kai su su tafi su je su yi yawon sallah ne, kinga sun dawo lafiya, ba za ki ji yaro ɗaya ya ɓata ba.
Ko kusa.
Ba za ki ji yaro ɗaya ya ɓata ba. To haka ne, wasu za ki je ki rataye ragon ma, an riga an yanka an rataya, ana ratayawa sai ki ga yin wura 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 ba a gani ba, sai ki ga ya yanka.
Zai yanke. Haka ne, yaro ƙarami.
Wannan kenan. Sai masu fiɗa su ma.
Haka. Eh.
Masu fiɗa su ma.
Su ma wasu iyayen ne.
Yawwa. Yawwa, su ma iyayen ne.
Gaskiya.
Ana zaune, ni kullum ina jan hankalin masu fiɗa, wallahi in kaga abu a dabba da kake so, ka ɗaga ka tambayi masu shi, in sun baka ka ɗauka, kai ma ka ci halal. Ba daidai ba ne muna yawon fiɗa sai kiga suna zuwa da wani buhu.
Buhu.
Wallahi da buhu.
Haka ne.
Sai su zo da buhu, sai kiga suna tsantsomala hannu a ciki, suna kwashe nama su yi wani iri, ko su yi ta wani irin fiɗa, suna ɗaɗɗeba, suna ɗaɗɗeba.
Can da yamma haka da ki ga buhun nan yayi Kwarai.
Buhu ya cika dam. To wayannan duk su ne cin haram ɗin da ake kai.
Sun tafi kasuwa sayarwa.
In an yi magana kullu yau in muka yi magana sai kiga muna dubawa, muna ta cewa a'a, wayannan su ne su shugaban kasa ne, a kaza kaza. Dukkan wannan mummunan halayya da muke yi, Anti Altine, yana mane.
Su ne. Duk na manne. Kwarai.
Dole mu duba irin mun ganin barawo mun ganin mabi sawu.
Haka.
Dukkan ya shafe mu. Mu sassautawa mazajen mun nan, mu sassautawa iyayen mun nan, mu sani cewa duniya ta yi wahala. In kina da shi, ke ma a matsayin ki na ya mace ba shi da shi, ki yi wa mijinki layya.
Haka.
Ki masa layya a zauna lafiya. Ki mu daina ɗaukan zuciya muna sa'a abin da ba shine ba, muna jawo kawunan mu masifa da bala'i, muna yin abubuwan da mu ji tsoron Allah cikin al'amarin mu, Anti Altine.